Sharhi na musamman akan takala ta CEDEAO da take yi a kowane lokaci, takan canza ra'ayi nan da can ba tare da ta yi la'akari da irin ta'asa ko kuma rabkanuwar da take tabkawa ba dangance da sha'anin Nijar tun lokacin juyin mulkin da ƙasar mu Nijar ta samu kawo yanzu. Ga dai irin yadda wannan sharhin ya kasance a kai. Bisa dukkan alamu, CEDEAO ta yi amai ta lashe, inda bayan kirarin da ta yi na cewa ila tilas sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar da aka hambare, Muhammad Bazoum. To yanzu CEDEAO ta riga ta dawo daga rikiyarsa, inda ta fito karar cewa yanzu kam ta amince kuma ta ba da kai a game da juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar. CEDEAO ta ce yanzu buƙata ɗaya kawai gare ta, ita ce ta a zo a sha zamanin gwamnatin sojojin juyin mulkin ƙasar ta Nijar domin tsara sabuwar demokradiyya. CEDEAO ta tabbatar da hakan ne a ƙarshen taronta na Abuja da ya gudana a ranar 10 ga watan nan da muke ciki na Disamba. CEDEAO ta ce daga yanzu ta ba da kai kwata-kwata kuma ta amince da Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP. Faɗar haka tamkar wani bom ne CEDEAO ta jefa ma dukkanin masu jiran sojojin CEDEAO su kai ma Nijar farmaki domin dawo da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum akan kujerar mulkin ƙasar. Saboda haka CEDEAO ta ƙara tabbatar musu cewa idan mafarki suke yi, to yanzu kai lokaci yayi na su farga su tashi daga bacci. CEDEAO ta ce ta ma riga ta shirya wata tawaga ta musamman ta shugabannin ƙasashe da za ta zo nan Nijar domin tattaunawa da masu mulkin Nijar na yanzu, cewa da CNSP a ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. To dangance da haka ne ma ministan harkokin wajen Togo, Farfesa Robert Dussey, ya kawo wata ziyarar aiki a nan Nijar a kwanan baya-bayan nan, inda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓe shi cikin mutunci. A halin da ake ciki ma, ana jiran waɗansu wakilai na CEDEAO ɗin waɗanda za su zo domin ganawa da mahukuntan Nijar waɗanda 'yan ƙasar Nijar kwansu da kwarkwata suka amince da su tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Wakilan ƙasar Amurka su ma ba a bar su a baya ba, suna nan suna ci gaba da gugar zana domin su zo su ma a dama da su. Kamar yadda mataimakiyar sakatariyar gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee, da tawagarta su ma suka zo suka gana da Firayim Minista a ranar Talata 12 ga watan nan da muke ciki na Disamba, bayan sun fito daga taron yawo a ƙasar tarayyar Najeriya. A cikin irin wannan hali na aminci da tabbatuwar Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar ta CNSP, 'yar uwarmu 'yar Nijar Aishatu Mindaudu, tsohuwar jagorar ONUCI kuma tsohuwar madugar diplomasiyar ƙasar Nijar, ƙwararra wacce tallakanci ilmummuka daban-daban na jagorancin duniya, hasali ma irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ke takonta a ƙasashe daban-daban. Aishatu Mindaudu ta fito inda ta yi kira na musamman ga ƙungiyar CEDEAO da ta yi gaugawar cire takunkuman da ta ƙaƙaba ma Nijar, waɗanda suka taka ƙa'idodi daban-daban na duniya da kuma na ƙasa da ƙasa. Haka zalika, yau da 'yan kwanaki waɗansu manya-manyan sanatoci na ƙasar tarayyar Najeriya da ke yankin Arewa su ma sun fito ƙarara inda suka bayyana irin wannan buƙata ga CEDEAO. Kenan yau alƙalan kotun shari'a na CEDEAO da suka yi watsi da ƙarar Nijar ta neman soke waɗannan takunkuma, amma suka karɓi ƙarar hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalansa. Yau muna iya cewa sun datsa makare cawa, saboda wahalar banza suka yi wajen nazarin nemo waɗansu dokoki da ayoyi barkatai na rashin kan gado da suka saba ma kundin tsarin tahiyar CEDEAO ma kwata-kwata. Saboda a yau duniya gaba ɗaya ta shaida cewa makircin waɗannan alƙalan shari'a na kotun CEDEAO ya faɗa kansu. A taƙaice dai, abin da ke wakana a yau ɗin nan sai mu ce alhamdulillahi. Tunda yau Nijar ta riga ta ci gaba, makiya na kallo sai cizon hannu. Da guda-guda abokan hulɗar Nijar gangarowa kawai suke yi daga ko'ina ɗaya bayan ɗaya domin neman su ma su zo a dama da su a cikin harkokin arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma Nijar. Kamar misalin arzikin man fitar wanda za a soma morewa da shi nan ba da daɗewa ba.